Beat Mai Rabon Baiwa Record.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.
Ya mai bani kan na roka Allahu gafura halikina, Allah rabbi bani iko in wake rasulu dan amina, limamin dukan halitta jara gama abin yabona, wanda ya zarce duk makamai sirrin Allah uba gana.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.
Allah ƙara yin salati ga ma'aiki shugaban halitta, mai na sama da martaba wanda da shi ne za a samu gata. Sa alihi sahabi ne masana Allah masu bauta, ina na batu da faɗi marka abin ƙauna dare da rana. Waliyai za na sa a waƙe na sirrin da shugabana, Shafte Jani Shehu Inyas sani ne na shugabana, da Shehu Aliyu na mazauro a dan fari na sa ya gona, Khalifa Aminu gaisuwa gun abin koyi na annabi.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.
Salamu alaika ya dalilin Allahu garkuwan halittu, salamu alaika rahamar Allahu abin jiran halittu, salamu alaika arzikin rayayyu har da ma matattu, salamu alaika ya shirin Allah dan gata abin yabo.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.
Baban Fadima ina son kare da ciki har zuciyata, yarda ka bani lamani manzon Allah nau yabo na furta, idan na kira ka ya Habibullah so na kai mu yo kusanta, domin Fadima dan Hassan da Husaini sirrin ka ya gwani na. Kowa ya samu yardanka har mu rabbu ya yi dace, dan yardanka shugaba yardan Allah ce ana ta zance, kin ka rasulu ya fikin Allah yan laifi wajen kwatance, Allah rabbi ba ya yafewa sai da nufin ka shugaba.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.
Ya mafaka abin rikawa da kai ne mun kayo fakewa, annabi so nake ka yarda da kai rayuwa ta yo macewa, duk mai rai akwan a tashi hakika za ya zama gawa, Ahmadu ko ina kushewa ka sa in dinga ma yabo.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.
Ni wallahi kai na ɗauka zuciyata ban batun waninka, mai sanya watan sama ya sauko kai ne shugaban ma'aika, ka kira bishiya ta zo dan shaida zuwa gare ka, da moyan kakki ya yi shaida ga girman ka abin yabo na. Taka lafiya shirin Allah limamin dukan halittu, wanda yake rabon makamai shawayi su dar karatu, dukkan arziki yana gunka wanda ya bi ka ya rabautu, wanda ya barka shugabana wallai rayuwarsa babu rana.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.
Ni na bi ka ya masoyi na, babu abin da zai hana ni in yi yabo gare ka maulana, ko da za a tsangwame ni, kai na baiwa rayuwata masoyi na ka taimake ni, ga halin masu nuna kyara gun aiki na ubangida na.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.
Da son ka a rayuwa na kosa, ka sa aikin ka kar na kasa, komai wahala tsaya min gwani, ka sa in wurce masu wasa, da zara an nufi a cutan ka sa makiya garan su kasa, domin martabar batula zara uwa gare ni nana. Wai dan mu riƙe ma'aika.
Aikin Allah ke sa amman na kyara, sun manta da zakara, in Allah ya so sai ya yi cara. Soyayya da gaskiya za a riƙa sannan a samu tsira, munafurci da hassada dukka mu daina, yan uwa kira na.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen na annabi na.
Kyakkyawan zato Musa kullum a ranmu, babu rai na juna, bar kushe da juna, ƙarshe dan yaɗa mu yan uwana. Sai mu zamanta tsintsiya gun haɗa kawun nan mu ni gadina, kowa na da kuskure, dukka mu gyara don mu daina ɓarna.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen na annabi na.
Ya najmul huda karimul kurma usarimul hidaya, mai wala sofa shugaban girma wanda ya zarce yin hikaya. Mu ƙaunar ka ta ishe mu yin tasiri gaba da baya, babu abin da za mu nema a wurin ka mayo jira gwani na. Aljihu na rabbana kai ne annabi mai rabawa kowa, wanda ya zo da kai wurin Allah lallai babu tun tsayawa. Idan ko an sake ka wallahi hakika babu dacewa, jahannama za ta marhaban zuwan makina ka shugaba.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen na annabi na.
Ina tunaran da shugaba manzon Allah za ya yi wafati, Allah na kira gare sa, ma'aiki na kiran ummati, sahabbai sun shige firgici akan tafiyar uba ga fati, masoyawa ya kai ma'aiki gata a gare mu yan uwa.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen na annabi na.
Mu tashi da himma mu farka mu so Allah da annabi na, ko ka so ilahu sarki in dai babu annabi na, Allah ba shiga na sonka sai ka kama ɗan Amina, dan shi ne kaɗai madubi na Allah wanda ya fi rana. Eh, mai ladabi wurin ma'aiki murke so ne da 'yan gidansa, hadisi ne fa tabbatacce ga al'ummar da ta riƙe sa. Farko so gare sa, sannan soyayyar ahalinsa, sannan ya kiran karatu na Alkur'ani 'yan uwa.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen na annabi na.
Annabi godiya muke yi da samun rayuwa ta sonka, ka samu zamanta masu himma wajen yin tanadi gare ka. Ruhin mu da zuciya guda ɗaya ba mu ba waninka, son ka rasulu an kai mu, ka samu ana ka shugaba.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen na annabi na.
A nan ne za na sanya aya cikin baitin da na rubuta na annabi ne marasa ne dan Fadima marashin fahimta, dan masarautar sayyada Fadima Zara na nabinta, na zaura a zawiyar Aliyu, jihar Kebbi ne jihar gari na. Babu abin da za ya sa. Tsira da amincinka Allah ka karewa Habibu manzo, baban Fadima Karima wanda yabonsa ne na farzo, alaye sahabinsa a sama biyan Rasulu gwarzo, da na Karima sadikarka mai siffa da annabi na.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen na annabi na.
Annabi ne farin ciki na, babu abin da za ya sa in bar begen da annabi na.